Maraba da zuwa tashar Saskit TV Interview. Kamar dai kullum, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa.
Kai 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 kai, Sanda, kaka kashe ta, ke mami ki mai bayani yanda zai gane.
Sanda, kar ka aikata kuskure.
Haba Sanda, ka fa san Amira kuma ko rayu da ita a baya, kafa ka manta.
Sanin Amira da rayuwar da muka yi da ita shine abu mafi girma da na yi nadamarsa.
Ya kamata ki faɗa wa Amira wane ne kashe Aliyu, shi fa Sanda ba shi da laifi kwata-kwata.
Abbas shine ya kashe Aliyu.
To me isa da baki faɗi gaskiya ba sai yanzu? Eh, me isa da baki gaya ba?
Ina son zan faɗi gaskiya ko da za a kashe ni.
Kawai abin da zaki shine ki nemi yafiyar Sanda, in ya yafe miki to.
Ku yafe min dan Allah.
Kai, a wani gida kuka ɓoye mahaifiyar Sanda? So nake na gaya mai.
Tana Shagari Quarters, layi na 13.
Sanda, ka dai ji mahaifiyarka tana Shagari Quarters, za ka je ko ba za ka je ba?
Ranar zuwa.
Tsohuwa mai kyau, ya kamata ki faɗa wa mijinki da yaransa abin da suke ba daidai ba ne.
Ku je ku yi tunani. Ba daidai ba ne abin da kuke yi.
To shi mijin naki da yake sa su fa, shi ma ai ba daidai yake ba, ki faɗa musu.
Shi ma da yake sa ku ba daidai yake yi ba.
To amma su sun ce wai biyayya suke mai saboda shi mai gidansu ne.
Babu wata biyayya a cikin sabon Ubangiji.
Sanda, ina ƙanwarka? Kaffa wani abu ya faru da ita, kaga mahaifiyarka ba ta ji daɗi ba.
Ba abin da ya faru da ita, kawai dai tana gidan baban Anwar.
Wani Anwar ɗin?
Gidan da Sanda ya kashe masa ɗansa Aliyu, tana nan gidan, kin ji?
Shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A'a, to ba an ce tana cikin ƙoshin lafiya ba, me yasa na ga kina kuka eh?
Kashe ta zai yi, kashe ta zai yi shi ma a bakacin ɗan shi.
Duk abin da ya yi mata sai a haɗa shi da hukuma, ai bai fi ƙarfin hukuma ba ko?
Ai ya fi ƙarfin hukuma, ya fi ƙarfin hukuma fa wannan.
Wai da gaske baban Aliyu ne fi ƙarfin hukuma? Ɗan ga mata gaskiya dan Allah.
Babu wanda ya fi ƙarfin hukuma sai wanda aka bari.
Na kalala, lafiya na ga ka zo ka haɗa kai da Sanda, me ya faru ne eh?
Na daɗe ina bautawa abin da ba zan amfana ba. Duk wata tarzoma da zai janyo ta, ni nake tare masa ita.
Allah, Nafisa, Matawalle yana ta neman ki tun ɗazu, kina ina?
Yana ina?
Wallahi yanzu ban san yana ina ba. Asma'u, wani ya zo neman ki.
Waye shi?
Nafisa, a yanzu kewa kike jin haushi a cikin ranki?
Mai girma Matawalle mana ya.
Amma kuna gani Nafisa tana kuka ba za ku rarrashe ta ba?
Ranki ya daɗe. Dan Allah ki yi haƙuri ki daina kuka. Mu ma ga baki ɗaya wallahi ba mu ji daɗin abin da yake faruwa ba.
Kun san gaskiya dai Matawalle bai mata adalci ba.
Amma insha Allah komai zai wuce.
Ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce insha Allah.
Ta yaya abin da ya faru da ni zai wuce?
To wai Matawalle ɗansa ya ɗora a kujera ko kuma dayya?
Da wanda aka ɗora a kai ba jinin Matawalle ba ne.
Nafisa, ki kwantar da hankalinki, ke dai kin ji ko?
To ni fa jininsa ce?
Ranki ya daɗe, ke jinin Matawalle ce mana.
To da kika ce Nafisa ba jinin Matawalle ba ce ba eh?
Yaushe na faɗa?
Rannan ai muna laɓe mun ji me kuke tattaunawa a kai.
San ban san wannan maganar ba. Ki yi min rai. Kada ki sa a kore ni.
Nafisa, faɗa mata da bakinki cewa kin ji su.
Jiya na ji sanda kike bawa abokiyar aikinki labari cewar ni ba jinin Matawalle ba ce.
Hajiya Sara, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Maimuna, wai ina Hajara ne? Tun ɗazu nake neman ta.
Wallahi tun ɗazu da muka gama aiki da ita a cikin kicin, daga nan ban san inda ta yi ba.
Matawalle, an tayi lafiya? Barka da warhaka.
Barka. Ina Nafisan da Hajara?
Sara, ana tambayar ki ina Nafisa da kuma Hajara.
Ba su fito ba tukunna. Ga Hajara nan dai.
Hajara, sai yanzu kika tashi? Tun ɗazu Matawalle yana neman ki.
Ranka ya daɗe, barka da safe.
Barka dai.
Ke ba za ki gaida abban naki ba, eh?
Dadi, na kwana.
Lafiya lau, momina.
To ga mamanki nan a gefe, ita ma ki gaida ta.
Na kwana.
Lafiya.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.